A ziyarar aiki ta sakataren waje ƙasashen waje na Amurka Antony Blinken wanda ya kawo a fadar shugaban ƙasa. Muhimmin bayani na ziyarar aiki na sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken wanda ya zaka a fadar shugaban ƙasa a halin yanzu inda kuke gani cikin wannan bidiyon. Wannan ziyara ya kawo ta ne don saboda samar da ƙarin ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Amurka, wanda musamman shi ne karon farko da wannan sakataren ƙasashen waje Amurka ya kawo ziyara a ƙasarmu ta Nijar. Masu kallon mu da sauran masu bibiyan mu a shafinmu na Media TV, muna muku fata alheri, kasance tare da mu a kowane lokaci. Idan farko ne zuwanka wannan tasha tamu mai albarka Media TV, kai mana subscribing, kai liking, kai sharing. Lallai wannan sakataren ƙasashen waje Amurka Antony Blinken ya gana da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum. Sun tattauna musamman abin da ya shahi musamman fannin tsaro na ƙasashenmu na Afirka da ƙasarmu ta Nijar. Ya yaba ya jinjina ga shugaban ƙasa Mohamed Bazoum da ƙara ƙarfafa gwiwa da ƙara danƙon zumunta tsakanin wannan ƙasashen guda biyu. Musamman ko bayan haka ƙasarmu ta Nijar, ƙasar Amurka tana taimaka ma ƙasarmu ta Nijar fanni daban-daban wajen kayan aiki da horar da sojojin ƙasarmu ta Nijar. Wannan sakataren na ƙasashen wajen Amurka wanda ya kawo ziyara a ƙasarmu ta Nijar, ƙara ƙarfafa dimokuraɗiyya a ƙasarmu ta Nijar, musamman wannan ƙasashe namu na Afirka. Idan farko ne zuwan ku wannan tasha tamu mai albarka, kai mana subscribing, kai liking, kai share. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Fatan alheri zuwa gare ku.